In kana jin masifar siyasa da bala'in siyasa da jamhurin siyasa, idan ka samu Kwankwaso ka tsaya. Ai Kwankwaso ba mutumin kirki bane a siyasa da zaka iya bin sa. Wannan shi yasa kaga siyasa Kwankwaso ba ta taɓa birge ni ba. Saboda menene? Siyasa ce ta bakin ciki, siyasa ce ta barna a siyasa. Su NAPC ɗin ɓangaren Ganduje ba sa ƙaunar Barau, kuma ba za su ƙaunace shi ba, domin ba yau aka fara ba. Shi yasa muke rigima da su, shi yasa nake rigima da Ganduje. Ija watan girmansa, wallahi idan bai ja girmansa ba, za mu fatattaka mutuncinsa a siyasa. Amma ai ba wani mutum ne da zaka tsaya ka bata lokacinka a kansa ba Kwankwaso, saboda bai da kishin Kano, bai da kishin al'ummar Kano, amma yana da kishin kansa. Wannan kowa ya san wannan, ba wata magana ce boyayya ba. Kuma shi mai girma shugaban kasa ganin kitse yake wa rogo. Ina ganin Kwankwaso kamar wani dan siyasar kirki ne, ina da mutane, saboda ina da 'yan ta'adda masu ihun banza, 'yan shaye-shaye wanda shi ya koya musu, daga ƙarshe kuma su ike amfanar rayuwarsu fiye da iyayensu. Shi yasa ya koya musu sata, ya koya musu ta'addanci. Hujjata ba wani bisa zargi da kansa. Amma aha, mutane sun yi gini lokacin shekaru suka saya, suna zuwa suka rushe. Ya ce mun samu nasara domin yara sun farfasa watan gine-gine, sun samu rodi, sun sayar, sun yi jari. Kuma a gine-ginen nan ba shago ɗaya ko gida ɗaya na Kwankwaso. Amma saboda shi dama kan tafi ne musamman asara a siyasa. Ka san idan kai asara, Kwankwaso hajjin daɗi yake, wannan lokaci ya ji daɗi. Kaga ya koya yara sata. Sannan kuma kashi na biyu, a lokacin filin Idi, gwamnatin ba ta da kwamishinoni, 'yan majalisa ba a rantsar da su ba, kwana 3 da hawansu. Dama ya faɗa, ya ce ko an yi hawa 10 sai ya rushe, har da zage-zage. Kasan dama bakinsa ya saba zagi, domin bakin bai iya salatin Annabi ba, banda zagi da jamhuru da bala'i irin na siyasa. Shi ya koya, shi kuma ike yi. Yara suka zo ana wawa da ɓarawo da mai kaya, yara su zo da kurkura, jami'an tsaro an ce kar su kama kowa, suka zo suka ringa sata. Kwankwaso ya koya musu sata, Kwankwaso ya koya musu shaye-shaye, dan ba dan wani abu ba, dan ya samu nasara a rayuwarsa. Kuma ya samu, ya ɗumantar da 'ya'yan mutane. 'Ya'yan talakawa sun fi ƙarfin iyayensu, sai dai su ce Kwankwaso kawai, saboda ba dan wani abu ba, shi tunaninsa da basirarsa bara i jirkitar da kwakwalen 'ya'yan talakawa don ya mallake su. Akwai yaran ma da suka ce ai kaza kaza ga iyayen ice, yaran ma sun fi iyayensu tunani, saboda ba dan wani abu ba, saboda sun zo sun mai da kansu bawa. Ai in kana jin masifar siyasa da bala'in siyasa da jamhurin siyasa, idan ka samu Kwankwaso ka tsaya. Ai Kwankwaso ba mutumin kirki bane a siyasa da zaka iya bin sa. Wannan shi yasa kaga siyasa Kwankwaso ba ta taɓa birge ni ba. Saboda menene? Siyasa ce ta bakin ciki, siyasa ce ta barna a siyasa. Kuma yanzu zaka ga yanzu gashi duk abin da ake a wannan gwamnatin shi yake juya ta. Kaga ba shi aka zaɓa ba.
Ba ku ji amsar da ya baku ba akan wannan magana?
Me ya ce?
Ya ce wannan duk zargi ne kuke, kuma idan ma lokaci ya yi za a tabbatar da idan akwai hannunsa a cikin tafiyar da wannan gwamnati.
Akwai hannunsa mana. Hujjata shine lokacin da ake ɗiban kuɗi a local government, biliyan 2 da miliyan 400, mai girma Abba cha ce wallahi bai sa hannu ba, kuma bai san ana yi ba. Waye ibada umarni? Shine ibada umarni a yanda muke zargi. Ka fahimta? Sannan kuma ga biliyan 6 da miliyan 500 kwana-kwanan nan beraye ƙanana da manya suka saci naira suka mai da ita dala. Duk wannan kuma sai a ce wane ne? Duk zancen banza ne. Sannan ga kuɗin ruwa, duka zancen banza ne. Gidan ruwa da aka fidda wasu manƙudan kuɗi yanda muke zargi, na ma ya ce bai sani ba. To da a ce ƙasar da suke cin gaba ne, a nan take Abba sai resigning.
Ya resigning saboda ne?
Saboda ya za a fidda kuɗi biliyoyi a akawun ɗin gwamnati a ce bai sani ba? Kuma wannan biliyan 6 da miliyan 500 har yanzu an kasa ba mu amsa. Shine isa hannu ta fita ko kuma mai gidansa ne isa hannu ta fita? Har yanzu an kasa ba mutanen Kano amsa, sai zancen banza, zancen wofi. Wai har suna kuma sannan sun tara marasa mutunci a cikin gwamnatin. Dama Abba ya ce dukkansu gaba ɗaya babu masu gaskiya, daga manyansu har yaransu, duk wanda ka bashi amana zai ci. Abba ne ya faɗa da kansa. Kaga kenan duk cikin NNPP gaba ɗayansu maha'inta ne domin sun ha'inci Abba.
Ka ce ka fassara masa abin da wataƙila ba shi yake nufi ba.
A shi yake nufi mana, ya ce manya da yara.
Waɗanda aka ba wata amana a baya ko?
To don haka wata amana, ai duk mutumin da ka sani bai da amana. A ba nan a Shanono izo ice ana ba ku 50,000 50,000, suka ce a'a ba a ba mu. Ice to zan binkita in gani ina kuɗin yake da ake ƙaryar ana taimakon talakawa. 50,000 50,000 da kansa a Shanono ina kamfai suka ce ba a ba mu, kuma bai ba da amsa ba, ice to zan binkita. Kaga kenan manyan su da yaran su maha'inta ne, muciya amanar al'umma ne, daga manyan su har yaran su babu ragin ɗaka. Balantana shi babban shahu wanda yake kowa za a buge a kawo masa izama nasa, shi ba abin da idame shi. Dalili kenan, don haka yanzu yake so ifake a APC, kuma APC babu hanya. Ba don wani abu ba, mu mun kulle hanya. In dai takara ce ta gwamna, to uwa inda na faɗa akan mai girma ministan NSA, to haka na faɗa akan Barau. Barau ɗan dima ne. Siyayya ɗan gaba ɗaya ni'imar Barau ta shiga Kano, kuma Barau babu wannan ya isa ice Barau ba zai ci zaɓe ba. In dai aka ba Barau takara, ƙarfe 2 mun gama cin zaɓe, Barau ya zama gwamna da yadda Allah subhanahu wata'ala. Talakawa suna son Barau, sarakuna suna son Barau, malamai suna son Barau, al'umma suna son Barau, 'yan kasuwa suna son Barau. To don haka za mu ci zaɓe da yadda Allah. Sai dai muna ba da shawara, domin dukkansu gaba ɗaya an tara watan hasada ga mai rabo taki ce, suna ƙinsa. Allah ina daɗa sa masa albarka a rayuwa. Su 'yan APC ɗin ɓangaren Ganduje ba sa ƙaunar Barau, kuma ba za su ƙaunace shi ba, domin ba yau aka fara ba. Shi yasa muke rigima da su, shi yasa nake rigima da Ganduje ija watan girmansa. Wallahi idan bai ja girmansa ba, za mu fatattaka mutuncinsa a siyasa.
Akwai matsala kenan a jam'iyyar taku?
Akwai matsala, domin ya ƙirƙiri gida-gida ne don ya mallaki al'umma. Shi Ganduje, shi fa a dabararsa, idan bai yi gida-gida ya daddara mutane ba, je ce zan baka gwamna, zan baka gwamna, zan baka gwamna, sai tsari ya shigo ho, sai ya zuba cikin goransa. Wannan duk an yi wannan, ga sunan irin su AA Zaura, irin su wannan wa yake Inuwa Waya, da shi kansa Barau din, duk ya riga ya mai da su wasu irin mutane. Don haka ina tabbatar maka, wallahi shugabancin jama'iyya da za a yi daga ward har ya zuwa local government zuwa su ta, sai an mana shugabanci na gaskiya. Waɗannan na da kamar gado sai an zubar da su, domin jama'iyyar ba tasu bace,